Hasbunallahu wa ni'mal wakil bakwai. La hawla wala quwwata illa billahi bakwai. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah kai mana gafara. Ina wasu da bai zo ba. Allah kai mana gafara. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya kyauta ƙarshen mu. Allah ya sa bayan mu ta kyau. Waɗannan dirare masu albarka waɗanda Allah yake wa gafara a cikinsu, Allah ya sa muna cikinsu. Allah ka rubuta mu cikin ‘yantattun bayi saboda albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana saboda albarkar manzo Allah. Muna magana jiya akan koyar da sallah. Sallah ba karamar aba bace. Wa innaha lakabiratun illa alal khashi'ina. Sallah tana da girma, tana da matsayi a wajen Allah. Kuma a yi hattara ‘yan uwa masallata, mu yi hattara da wulaƙanta sallah. Fawailun lil musallina allazina hum an salatihim sahuna. Kaga wanda ba zai azahar ba sai la'asar, magariba sai isha'i, sallar isha sai da asuba, asuba sai gari ya waye, sai lokacin da ya ga dama ya tashi ya yi sallah, fa wailun. Wannan wailun, kana sallar ba baka sallar ba ne gaba ɗaya. A'a, kana wulaƙanta ta, kana fidda sallar a cikin lokacinta. To aikin me kake ne? Cikin awa 24, awa ɗaya kake ibada ta sallah. A cikin awa 24, awa ɗaya kake ibada ta sallah. Sallar asubahi minti 10 in ma ka kai. Sallar azahar minti 10. Sallar la'asar minti 10. Sallar magariba minti 10. Sallar isha'i minti 10. Minti 50 kenan. Minti 10 an barka kunji kunji. Awa 23 ka je duk abin da za ka yi, lebura, tuƙin mota, birkilawa, duk ka je ka yi kasuwancinka. Zaman ofis, tafiya, tsayawa, saran itace, menene an baka. Ibada da za ka tsaya gaban Allah awa ɗaya ta gagare ka cikin awa 24. Kuma Allah bai kuntata ma ba, ice maka waje annan laila libasan, ya sanya ma dare hutu ga jiki. Ka je ka hidimominka, to tafi ka huta. Waje annan nahara ma'asha, ya sanya maka wayewar gari, wayewar gari ka fita neman arzikin Allah. Kuma sallan nan ba matsa maka ba. Raka'a biyu asuba, raka'a huɗu azhar, raka'a huɗu la'asar, raka'a uku magariba, raka'a huɗu isha'i. Idan ma za ka yi tafiya ba ta saɓan Allah ba, Allah ya baka guziri.
Mai raka'a hudun yi biyu, mai raka'a hudun i guda biyu, Allah ya baka sauran biyun, ya riƙe maka, ya rige ma. A matsayinka na ɗan adam mumini, a matsayinsa na Allah mai gafara, mai jin kai, mai tausayawa bayinsa. Ina yiwa a cikin tafiyar ka gamu da matsala, ka gamu da matsala, sai ce ya rangwanta ma. A azumin ma ya ce in za ka tafiya a jiye, bayan sallah ka rama, dan kada ka gamu da wahala. Ko a jirgin sama za ka tafiyar, in ka ga dama a jiye, jirgin naka ne, ka yi imanin zai kai ka. To Allah ya maka guziri. To ƴan uwa, musamman ƴan uwa na almajirai, ba da malamai nake ba, kullum na magana da ƴan uwa na almajirai, mu mai da hankalin wajen koyawa mutane ibada. Duk rigimar mu gaba ɗaya, ina maimaitawa, mun kare izala ɗariƙa kullum kullum. Yanzu kuma magana wai takalmin manzon Allah yake yi, wai takalmin ka ya mana kowa. Shi kuma in ka ga yadda malamai suka yi ca akan abin, kuma ba jahilai ba, malamai. To ina ruwanka ma, ina ruwanka? Annabi ya nuna Ka'aba, ya ce alfarmarta a gurin Allah, alfarmar mumini a gurin Allah ya fi alfarmarki. To me kake nema kuma? In mutum ya yi waƙa ya ce takalmin annabi ya fi na kowa, ko ya fi ka kai, ya me, ba sai ka rabu da shi ba. Da alburda, da ishiriniya, da diwani, da tani'a, da begen Muhammadu, da duk masu begen nan na yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk abin da za su gaya wa annabi bai kai wa innaka la'ala khuluqin azimin ba, bai kai wa rafa'ana laka zikraka ba. Allah ce Muhammadu, na daga ambatonka. Duk inda aka ambaci Allah sai an ambaci annabi Muhammadu a wajen. Za ka hau mumbari kai kada ka yi ishiriniya? Tambaye ku nake. Za ka hau mumbari ka yi dalailu? Za ka hau mumbari ka yi alburda? Za ka hau mumbari ka yi diwani? Allah ya ce wa rafa'ana laka zikraka Muhammadu, na daga ambatonka. Inda duk za a kira Allah sai an kira manzo Allah gefe. Kuma abin sha'awa, masallaci Allah ya madoka wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Amma sai ka ji ladan ya hau kan mumbari cikin dare wajen ƙarfe 3, ina Allahu akbar, har yana ashhadu anna Muhammadar rasulullah, bayan ya ce ashhadu an la ilaha illallah. Kaga dokar ba ta kan manzon Allah. Faɗe shi, kar ka ji tsoro, saki jikinka, annabi na Allah ne. Idan an zo za a yi sallar ma, sai an zo gidan annabin, sai an ta da iƙama, Allahu akbar, Allahu akbar, har zuwa ƙarshe, sai ka yi cajin imaninka. A nan ake caji, ba a yi ihu a yi maganganu marasa kyau ba. Ka yi sallar raka'a biyu ko uku ko huɗu, yaya kana sa karɓi sallar? To attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi, assalamu alayka ayyuhan nabi. Akwai wanda ya sa a duniya kai masallama in ba shi ba? Wannan za mu tsaya mu koya wa mutane karatun azumin nan kwana 30. Duk rediyo da ka buɗe malam, wa'azi ne, alƙur'ani, ashufa, alƙur'ani, wa'azi, alƙur'ani. Malam, mu tsaya mai ta rigima a tsakanin wai takalmanka ya fi kai ya fi na kowa. Shine malamai ba na ta rigima. Kwanan nan an gama na carbi, an gama na carbi, saura kuma wa, saura kuma ne ya fito kwanan nan. To Allah ya mana muwafaka, Allah ya sa mu cika da imani. Ita sujjada da ake cewa tarafkanuwa sunna ce. Wanda ya rage zai sujjada biyu kafin ya yi sallama bayan ya cika sallah. Kana sallah sai kai raka'a ɗaya, sai ka manta kai sallama, dama asuba ce, sai ka miƙe kawo ɗayar saboda ragin da kai Za ka yi sujjada kafin ka yi sallama saboda ka yi ragi, kuma za ka yi tahiya. Wannan na magana akan mazhaba ta Imamu Malik. Idan ka je ka samu wani malami a wani gari ko a wani guri ko a wata unguwa, ya ce ma ko ka yi ba'adi ko ka yi kabali, yana da hujja. Karka ce abin da ka ji a nan shine tabbas. A'a, ni ma almajirin wani ne. Kar kun zuro min ido gaba ɗaya. A'a, ni ma almajirin wani ne. In ka je kuma ƙarshen karatu wajen wani malamin ka shine ƙarshen karatu, to kuma wannan tsakaninka da shi da Allah. Wanda ya ƙara kuma sujada biyu bayan sallama, sallah kake mai raka'a huɗu, sai ka manta kai biyar, ko sai da ka miƙe sai aka ce subhanallah, ashe liman ne. Kun san dai rigingimin limanci yanzu, mafi yawan limaman ba abin hannu da yawa, waɗansu ba su da sana'a, tunanin ma abin da za su kai gida suke yi, shi yasa mafi yawa suke kabali da ba'adi. Amma liman ya fito ya ƙoshi, yanzu ne zai su kabali da ba'adi? Ka ga alamar kabali da ba'adi a wajen waɗannan? Ka gani, ka ƙoshi ka bar gida lafiya, ai kabali da ba'adi sai dai larura. Kuma wai liman ya fito ya ƙi fitowa sallah, sai a tudu ba agogo, ai bai fito ba yanzu, me kuke bashi? A kwana bakwai masallacin da kake sallah, ka taɓa kawo limamin kwalin sukari? Ka taɓa kawo masa gero kwano ɗaya? Masallacin da kake sallah, ka taɓa auno shinkafa kwano ɗaya ka ce bari ka ba liman? Ka taɓa sunko ₦2,000 bayan an yi sallar garin ku gaisa ka miƙa mar 2,000 ya ji ta a hannunsa? Sai in yayi latti ku yi ta masurutu, ko ya ƙi fitowa, ya ƙi fitowar an ƙi. Ka sani ko rigima ma suke da matarsa a gida? Kai baka sani ba. A daure a dinga taimaka wa malamai, a riƙa taimaka musu. Allah ake wa da manzan Allah. In tansurullah yansurukum wa yusabbit aqdamakum. Duk abin da kai wa malami kai ne don Allah, kuma Allah zai baka ladan. To idan mutum yayi sujada, sai kai wato sai kai sallama. Wanda kuma yayi daɗi yayi ragi, wa man na ƙasa kenan wazada, ka rage kuma kai ƙari, sai ka yi sujada bayan ka yi sallama. To wanda ya manta sujada ƙabali, sujada ce za ka yi ta guda biyu kafin ka yi sallama, sai ka manta har ma ka fita daga masallacin, to ta koma me? Ta koma ba'adi. In kusa ne ko ka fita daga masallaci, sujada ta ɓaci. To amma kuma sujada sallar ma tana iya ɓaci saboda me? Idan ka bar sunnoni guda uku ko fiye da haka. Wannan kuma sai ka je makaranta, sunnonin sallah nawa ne, farillan sallah nawa ne, mustahaban sallah nawa ne, nan ma kuma kana da aiki. Wanda ya manta sujada ba'adi, ko da bayan shekara in kana da alwala ka tuna, sai ka faɗi ka yi sujada. Wannan malami ahalari. In ka samu wani malami ya gaya maka mazhaba kaza, in ka yi ta ba komai, to saki wannan nawa kama nasa. Wanda ya manta sujjada ko wanda ya manta farilla, to sujjada ba za ta wadatar da kai ba. Farilla ce ka manta, wanda ya manta farilla to shi ba zai sujjada ba, sai dai in ƙabali ce ka bar sunnoni ko fiye da haka. Amma idan sunna ɗaya ce ba za ka yi sujjada ba, sai dai in sirri ne ko bayyanawa.
Sallah azhar ka zo sirri ce, sai ka manta yau da gobe, sai ka kama karatu a fili, sai wani ya ma magana. A'a, bayyanawa ake, sai ka manta, sai ka ɓoye, sai kana karatu har ka kai Fatiha, har ka shiga sura ana subhanallahi subhanallahi. To wanda ya ɓoye wajen da ake bayyanawa sai ya sujada ba da salami. Wanda ya bayyana inda ake sirri sai ya sujada ba da salami. Wannan ya sujada qabla salami, wanda ya ɓoye. Wanda ya bayyana ya ƙara, sai ya sujada bayan ya yi sallama. Ina fata ‘yan uwa a gane hankali. Wanda yana sallah sai ya yi magana bisa kuskure, yara ne suke wasa, bisa kuskure sai ka ce kai bari, ashe sallah kake yi. To kai sujada guda biyu bayan ka yi sallama. An gane? Saboda ka yi ƙari, kai bari, kai bari. Amma ba banda kasuwancin ɗan kasuwa, ya zuba kayansa, kwastoma ya zo kuma ya gina sallah, ka gama sallah yake ce to kai sallama man gaba ɗaya. Ana fayi, ana fayi a kasuwa, sai ka je kasuwa ai. To dai ka ki magana amma kuma kana wasa. Ai ba a wasa, kana gaban Allah. Me kake nema? Wannan arzikin ba zai gudu ya bakka ba. In naka ne sai ya tsaya, in ma ya tafi sai ya dawo, sai dai in ba arzikinka ba ne. To idan kana sallah kada ka yi magana, amma bisa ga larura sai ka yi magana. Sujjada ba da salama, za ka yi sujjada biyu bayan ka yi sallama. Wa man sallama min raka'atayn sahiyan, raka'a biyu kai ka manta ashe huɗu ce, sai ka yi sallama, sai ka yi sujjada ba da salami. Wanda ya ƙara sallah raka'a ɗaya ko raka'a biyu zai sujjada guda biyu bayan ya yi sallama. Ka ƙara raka'a ɗaya ko biyu. Wanda ya yi sallah mai raka'a huɗu biyu asuba sai kai huɗu, sallah ta ɓaci. Mai huɗu sai kai takwas, sallah ta ɓaci, ba ta da gyara. Amma in an samu cikin wata mazhaba, ina maimaita mana jama'a, kar ka ɗauka nan ne makarantar ƙarshe. A'a, kan ka samu wani malami ya ce a'a, ai a guri kaza littafi kaza malam wani ya ce kaza ya ce kaza, to saki wannan kama wancan. Wanda ya kokwanto cikin cikar sallah, sallah kake sai kana cewa a'a, sallan nan ku ta cika ko bata cika ba, sai ka kawo abin da kai. Wato shi shedan yana jin haushi in sallah ta rikice ka gyara ka ci gaba, haushi yake ji. Ya fi son ka ce assalamu alaikum ka tada sabuwa, sai ya koma gefe yana dariya, wai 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 ya yi nasara, ya ɓata sallah. To wanda ya kokwanto cikin cikar sallah, to ka kawo abin da ka yi kokwanton. In kana ganin raka ɗaya ce saura ɗaya, ga ɗaya. A'a, raka biyu ce ba ka yi ba, a'a, kai ragewa kai, a'a, tsaya dai ka zo duk da abin da kake kokwanto sai ka yi sujada bayan sallama. In kuma kana kokwanto, a sallan nan ko na yi sallama ne ko ban yi ba, sallan nan na yi sallama ko ban yi sallama ba, in kana kusa baka fita daga masallaci ba, baka yi surutu ba, sai ka yi sallama assalamu alaikum, to ba sujada. Idan abin ya yi tsawo har kuka fara hira har ka fito da sallah ta ɓaci. Duk jama'a, duk wannan yana faruwa. Kana sallar ka yi tunanin ka yi sallama ko baka yi sallama ba. Mai wasu wasi a sallah, Allah sarki, akwai wani bawan Allah nan ya rasu nan kusa da mu yake, sai alwala su 10.
Ruwan ya ƙare, ya ɗauko wani ya yi, ya ƙare, ya ɗauko wani ya yi. Akwai irinsu da yawa. Akwai wanda zai tada sallah, ya yi ɗin, sai ya yi, sai ya sallama, sai ce, sai tashi, sai sake. Wasu wasi ya aure shi. To irin wannan yana faruwa. Wanda idan ta yi tsawo sallamar, to sallah ta ɓaci. Mai wasu wasi kai ƙoƙari ka bari, ka tunkuɗe shaiɗan, kai raka biyu nai ko uku ce, kai ɗaya nai ko biyu, sai wannan wasu wasan ya aure ka. Duk lokacin da ka zo sallah, in dai ba da liman ba, wani kuma ya zo sai ce, kafin ya ko sai ce, ni na yi niyyar bin liman ne ko ni kaɗai ne? Shi ma wannan in ya zo ma ya aure ka haka, to ka bari, ka watsar da shaiɗan. Duk abin da kake ganin baka yi ba, kawo shi, sai ka yi sujada biyu bayan ka yi sallama. Wannan ragi ne kake ta wasuwasi ko ƙari ne kake ta wasuwasi, zo dai da abin da kake kokonta, domin hankalin ka ya kwanta. Wanda ya bayyana alƙunut, kusan idan an yi sallah asuba akan yi shiru in an kai sura da Fatiha da sura ta ƙarshe raka'a biyu, akan yi shiru, Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka, har zuwa ƙarshe. Idan Allah ya sa ka iya kai, in baka iya ba babu komai. In kuma ka bayyana maimakon ka ɓoye a zuciyarka sai ka yi a fili, sallah na nan garau ba sujada. Sai dai malami Ahlari ya ce an karhanta yin hakan. Amma kun ga yanzu akwai wani abu da yake faruwa, akwai masallatai sam da babu ladan, ba sa sa ladan. Waɗansu abin da ya sa ba sa sa ladan, saboda masu bin sallar a waje ga masallaci ba kowa. Waɗansu kuma sabon salo, suna son su nuna waɗancan malamai magabata ba su iya komai ba. Ai Bilalu shine mai kiran sallar Annabi Muhammad. Ladanan Annabi guda biyu ne. Abdullahi ɗan Ummul Maktum makaho ne, Bilalu mai ido ne. Annabi ya ce ko da azumi idan Bilalu ya kira sallah ku ci abinci, idan Abdullahi ɗan Ummul Maktum ya kira sallah kar ku ci, alfijir ya keto. To za a koyi masallatan da ake a salatu ƙarfe 3 dare, kuma haka kawai ka zo abin da ka samu mutane da malamanka da komai suna yi, saboda kawai ka je wata makaranta wani ya koya ma abu, ka zo ka saba wa duk unguwar, kai kadai ne ka san Allah. To ga sunan dai abubuwa iri, sai dai ta haƙuri jama'a. Wanda ya ji ambatan Annabi Muhammadu wa huwa fi salati, yana sallah, fa salla alaihi, yace sallallahu alaihi wa sallama. Kana kusa ne kaji an ce Muhammadu Rasulullah, sai ka ce sallallahu alaihi wa sallama, sawa'un kana sahiyan aw amidan, da gangan kai ko kana sane, malai aw amidan aw qa'iman aw a zaune kake ko a tsaye. Malam ya ce baka da sujada, ka ci gaba kawai, sallah ta karu. Wanda yake sallah sai karanta surori guda biyu, kama kana sallah a zahar, la'asar, magariba, isha'i, ka karanta qul huwallahu ahad, sai kuma karanta Falaki da Nasi, ka karanta wadduha wal layli idza saja, kuma sai ka dawo sai ka karanta Li'ilafi. Ana ganewa? Ba kai laifi ba, sai dai an fi so da ka tsaya kan sura guda ɗaya. Ko kuma kana cikin wannan sura sai ka fita sai ka kama wata, ko kuma kana cikin yi sai sura ta kakare maka.
Ƙur'ani ne ya fi ƙarfin kowa. In kana duba limamai Makka, Madina, sai ga liman yana karatu sai ya shiru. To wanda suke bayansa wajen limamai guda shida ko bakwai duk mai limamai ne. Da ya yi shirin nan ya sake kamawa ya tsaya ya yi shiru, sai a buɗe mar, sai wani ya gaya mar, sai ya ci gaba. Ba abin kunya ba ne, a'a, alƙur'ani ne, kitabun azizun. Wayo wane mutum? Eh, kar ka ga wani ya yi kabali ko ba a masallaci ka ringa sha wannan liman. A'a, a'a, kai ma kai hatara. Alƙur'ani ne, ya fi ƙarfin kowa. Kuma sallah ya za a yi shedan ya ƙyale ka da sallah? Inna salata kanat alal mu'minina kitaban, babbar magana. Wa innaha lakabiratun illa alal khashiina. Allah ku yi haƙuri, zan yi tambaya ne tun daga kaina har kai mai jan baki, a kewaya a dawo kan mai jan baki. Da Allah akwai wanda zai miƙe ya sallah raka huɗu bai tuna komai ba? Baka tuna matarka ba, ɗanka, makarantarka, kasuwa, cinikinka, abincinka, abokinka, wane ne, kai kaf ka gama, baka tuna komai ba. A na ka shiru, ban sani ba ko kai. A to ka gani. To saboda haka yan uwa, mu koma matsaya ga Allah. Kuskure da muka yi, rashin sani, mu roƙi Allah gafara. Amma mu riƙa zuwa makaranta, mu riƙa zuwa makaranta. Wanda yake sallah sai wani ya zo wucewa sai ce, ah, da Allah jama'a, da Allah mu da wani yayi ba, shi ba mu gani ba. To kai ka san nan yayi, kuma gashi kana sallah, sai kai haka, ko kai haka da ka wani ya wuce ta nan. To malam ya ce falashe alaihi, babu komai, sai dai an ƙi, amma bai bata maka sallah ba. Wanda yake sallah sai maimaita Fatiha sau biyu, ka kai ƙarshe sai ka manta, sai ka sake dawowa baya. To bisa ga kuskure, to sai ka yi sujjada guda biyu bayan ka yi sallama, saboda ka yi ƙari, ka maimaita Fatiha sau biyu. Wa in kana amidan, in ko da gangan kai Fatiha ka sake maimaita ta, sallah ta ɓaci, sai ka sake sabuwa. Wanda ya manta sura, Fatiha ce da sura za ka yi a zahar, la'asar, magariba, isha'i, sai ka manta sura, ka yi gairul magduba alaihim waladdallin, ka gama, sai ka ci gaba da sallah. Sai da kai ruku'u, to kar ka dawo, kar ka dawo, amma sai an yi maka tara. An gane? Eh, saboda ka bar sura bayan ka riga ka durƙusa, to kar ka dawo. Wanda ya tuna sirri ko bayyanawa kafin ya yi ruku'u, sai ka tuna, a ai a ɓoye ake karatun sallar nan, a'a kai ai a bayyana ake karatun sallar nan, a adar ƙira'a, sai ka dawo ka karanta wannan Fatiha da sura. Fa in kana zalika fi suratin wahadaha, idan sura ce ita kadai ka manta baka yi ba, to ka dawo da ita ita kadai ka yi ta, ba ka da sujada, tunda yake baka yi ruku'u ba. Idan Fatiha ce, Fatihatul kitabi uwa Qur'ani, idan Fatiha ce sai ka dawo ka karanta Fatiha ɗin wadda baka yi ba, wasa jada ba'da salami, sai ka yi sujada bayan ka yi sallama. Idan ko baka yi Fatihar ba, sai ruku'u ya kubuce ma, Sai da kai ruku'u, ko kuma barin bayyanawa ko barin ɓoyewa, shi kuma to shi kuma sai ka yi sujada ba da sai ka tuna bayan ka yi sallama. Wannan a cikin Fatiha ne ko a cikin sura ita kaɗai? To ga yadda za ka yi nan. Wa man dhahika fi salati, wanda yake sallah sai yayi dariya, badalat, sallah ta ɓaci. Ana ganewa? Ina fata ana riƙewa. Karatu yana da ɗan wahala, karatu yana da ɗan wahala, sai makarantar zauri, ba irin wannan makarantar tamu bace, sai wajen malamai na zauri. Bari in ƙara dawa baya. Wa in kana fil fatihati a adaha, in Fatiha ce baka yi baka dawo da ita. Wa sajada ba'da salam, kai sujada bayan kai sallama. Wa in fata bin ruku'i zadar tarkil jihari qabla salami, in ka yi ruku'u saboda ka bar bayyanawa, sujada kafin kai sallama, barin sirri bayan sallama. Ka da fil fatihati aw sura wahda, wanda ya dariya yana sallah, sallah ta ɓaci, da gangan kai ko ga mantuwa. Ba wanda zai dariya yana sallah sai gafalalle. Mumini idan ya tsaya gaban Allah yana karkaɗe zuciyarsa kaf, baya ga kowa sai ga Allah. Wanda duk ya tsaya zai sallah ya yi tunani cewa a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala yake, ya tsaya ya yi ibada yadda ya kamata. Allah ke mana gafara. Za ka ji wani na sallah yana kuka. Ya buka'ul khashi'i fi salati mugtafarun, kukan mai sallah. Mutum yana sallah sai ka je yana kuka, amma ba to Allah shine masani. Kuka kana baya wani excellency ne a bayanka, ko gwamna ko wani distinguish, ka kakaro kukan da gangan don ya ji ka ya ce ka malamin na akwai tsoron Allah, ai ya kamata bani mu je aikin haji da shi, ai ya kamata mu je umara da shi, ai ya kamata mu yi kaza da kaza. Dama kukan ba na tsoron Allah ba ne, nasa ne, kukan Indiya ne, ka kakaro shi. Amma idan kuka daga Allah ya zo, ka karanta wata aya ta Alƙur'ani, hankalin kai tashi kai kuka, ko da murya kana fita, muku tafarun Allah ya gafarta maka. An gane? Ya yi kyau. Wanda ya miƙe ya yi sallah raka'a huɗu, yana miƙewa bai rabu da ƙasa ba, sai ce a ai sallar ta cika, sai ka dawo ka zauna. To ba ƙabali babu kuma ba'adi. An gane? In kwa ka rabu da ƙasa ka miƙe, ka yi ƙari, sai ka yi ba'adi. To bari mu ɗan tsaya nan haka. Wanda yake sallah sai ya ka uff, sai ka hure wani abu a gaban inda za ka sa goshinka, ai ka yi ƙari. Uff, akwai u, akwai wau, sai ka yi sujada biyu bayan ka yi sallama, amma dai sallah ka ta yi. In kuma da gangan kai, malamai sun ce sallah ta ɓaci. Wanda ya atishawa yana sallah, ba sai ka ce alhamdulillah ba, ka yi a zuci. Idan kuma ka ce alhamdulillah, to wanda yake kusa da kai kada ya dawo ma da yarhamukallahu, kai kuma ka zo gafarar lahu, a'a, kai shiru abinka dai ka ci gaba. An gane? Wanda ya hamma yana sallah ya rufe bakinsa, saboda shedan in kai hamma yana maka dariya, to balle kuma kana sallah, ka rufe bakinka. Idan miyau ya taho ko majina, kar ka tofar a cikin masallaci. Ina iya yiwuwa ka daga hannun gefen rigarka ko wani abin da kake ganin in wannan majinar ba za ta zama babbar ƙazanta ba, to ya rage kuma naka ne ko miyau. Ina fata mutane sun gane. Wanda ya ina sallah sai ka tuna, a na yi alwala ɗazu, ashe na yi fitsari a wuri kaza.
Kuma sai zo ne Allah kuma gashi ina sallah. A'a, to gaskiya in ka tabbatar haka sai ka yanke sallah, don ba za ka yi sallah da najasa ba, ba za ka yi sallah ba da najasa. A'a, sai kana tunani, kai na yi tsarki, kai ban yi ba, a kai na fa yi, to shi kenan ka yi. An gane? An gane da kyau? Wanda yake sallah ya ɗan yi waiwaye haka, ko ya ɗan yi waiwaye haka, kana sallah da gangan ko da mantuwa, inda mantuwa ne makaruhi, ai inda mantuwa ne to an ce ba komai. In ko da gangan kai ɗan waiwaye, to kayi abin ƙi, amma sallah ba ta ɓaci ba. Amma idan ka ba alƙibla baya, sallah ta ɓaci. Har ka waiwaya ƙeyarka ta dawo nan, fuskarka ta koma nan, sallah ta ɓaci. Wanda yake sallah sai ya sata, za ka yi mamaki ya ake mai sallah zai sata. Ana yi a ƙwarai da gaske, a yi tun da musulunci ya kawo ana yi. Wanda yake sallah ko wanda ya sallah da dinari, ko ya sallah ya yi sata, ko ya ta kallon wata mace, tunda haramun ne, to ya yi saɓo, amma sallarsa tana nan ba ta ɓaci ba. Ana ganewa? To amma ba wai an baka lasin ba ne cewa kai ta yi in ya so sallah ba ta ɓaci ba, wannan babu komai. A'a, kai hattara. Allah kai mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya sa bayan mu ta yi kyau, Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta. Akwai rasuwa da aka yi a Katsina ɗazu. Akwai babbar 'yar makarantar nan, Hajiya Hauwa, matar tsohon shugaban ƙasa 'Yar'adua, mahaifiyarta ta rasu ɗazu. An yi jana'izar, Allah ya ji kanta. Kuma ita ce mahaifiyar gwamnan Katsina na yanzu, Raɗɗa. An yi jana'iza, Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara. Shi ma 'Yar'adua, Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara. Har wancan 'Yar'aduwan na soja da mutumin mu ne ƙwarai, mutumin wannan makaranta ne tun duk muna 'yan samari samari. Allah ya ji kansu ya musu gafara don albarka Annabi Muhammadu. Akwai sa'in Katsina, shi ma mun bi shi da addu'a. Akwai mahaifiyar wannan Ɗahirun Mangal da mahaifinsa da suka rasu, Allah ya ji kansu ya musu gafara, Allah ya kai rahama cikin kabarinsu. Akwai wata babata a can Katsina, Zainab, Hajiya Zainab, abin nan, Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata don albarka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Zainab, Hajiya Zainab Saulawa, Hajiya Zainab Saulawa, Allah ya mata gafara. Allah ya ji kan iyayenmu da kakanninmu, Allah ya sa aljanna makomarsu don alfarma Annabi Muhammadu. A wannan dare muna miƙa gaisuwa ta ta'aziyya ga mutanen Gombe, musamman Alhaji Baba Manu, sarkin yamman Gombe. Allah ya ji kansa ya masa gafara, ya sada shi da rahama, Allah ya girmama ladansa. Allah kai gafara ga Alhaji Garba Aminu, magajin gari na Bauchi, da Alhaji Adamu Ambi, sanata kuma maji daɗin Bauchi, shi ma babban ɗan duk waɗannan 'yan makaranta, duk wanda ka ji na kira sunansa ɗan makarantar nan ne, ko da ba a Kano ba, a garinsu ɗan makarantar ne, yana zuwa wurin ya zauna. Akwai Alhaji Isiyaku gwamna, akwai Alhaji Boyi, akwai Wazana, akwai Sharif Datti, akwai ainihin mahaifiyar Jamilu Isiyaka gwamna, Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Akwai Alhaji Ali Gombe, akwai Alhaji Sale Kilawa, akwai Alhaji Uba Musalli, akwai kuma Alhaji Musallin, akwai Alhaji Hashimu, akwai Malam Garba Ɗan Dimbulwa, akwai Alhaji Malam Musa. Allah ka gafarta musu dukkansu gaba ɗaya, mazawa wannan makaranta ne. Allah jikan sarkin Gombe, kakan wannan, shi ma ɗan wannan makaranta ne. Mahaifin wannan ɗin na yanzu shi ma ɗan wannan makaranta ne, shi kuma na yanzu ɗa ne. To Allah ya jikan mahaifin da kakanni, dukkaninsu 'yan wannan makaranta ne.
Ali Gombe da Waziri Jalo, dukkanin 'yan wannan makaranta ne. Allah ka gafarta musu, Allah ka yafe musu, Allah ya gafarta musu, Allah ya kira ma cikin kabarinsu. Akwai Alhaji Mai Jama'a a Gim, akwai Sarkin Bauchi, mahaifin wannan, shi ma ɗan wannan makaranta ne, shi ya fara min international passport. Kwarai kuwa, ba zan manta ba, mahaifin wannan shi ma ya rasu, Allah ya ji kansa, ya masa gafara. Shi kuma na yanzu Allah ya sa ya gama lafiya. Akwai babban aminin wannan makaranta, kuma shi aboki ne ba ɗa ba ne, Mai Martaba Sarkin Ningi. Kwanan nan Allah ya masa rasuwa, kwanan nan. Shi ne ya rage wanda zan je wajensa ya ɗaga hannu in ɗaga mu buga, amma dai sauran sai in durƙusa a fada in gaishe su, in mun koma ɗaki su tsuguna su gaishe ni. Ana ganewa? A fada sai in je in gaishe su, in faɗi ana gaishe ka Tijjani. Idan an koma ɗaki ba kowa, sai tashi kuma ya gaishe ni, saboda ni uba ne kowa. Shi kuma gaisuwar da nemar girmama kujerar da Allah ya bashi, na girmama ta bisa al'ada. Allah ya ji kansu. Akwai wannan late Abubakar Umar, shi ma ya rasu, shi ma ɗan wannan makaranta ne, Allah ya masa gafara. Shi Mai Girma Wazirin Bauchi Alhaji Bello Muhammadu Bello Kirfi, shi na da rai, Allah ya ƙara masa lafiya. Muna miƙa ta'aziyya ga wannan makaranta. Akwai Alhaji Bello Sabon Kuɗi, akwai Alhaji Maga Mijin Yawa, akwai Alhaji Ahmadu Haruna, akwai Alhaji Hashim, akwai Alhaji Umar Tudun Wada, akwai Alhaji Baba na Alhaji Audun Dolli. Allah, wani mutum ne shi kuma duk inda zan yi karatu sai ya cika motarsa da mutanen duk inda za mu je. Akwai Alhaji Sale Kirki na Kumu, shi ma duk mutanen wannan makaranta ne. Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara don albarka Annabi Muhammadu. Suna da yawa, suna da yawa, waɗansu ba zan iya kira sunansu ba. Akwai Alhaji Kare Bajoga, shi ban sani ba ko yana dare ko ya rasu. Ya rasu? Allahu akbar. Kare Bajoga shi ma masoyin makarantar nan ne, tare da shi ambassador na Bagdad da Ali Gombe. Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu gafara, Allah ya sada su da rahama, Allah ya girmama ladansu don albarka Annabi Muhammad. Akwai Alhaji Ado Jahu, suna nan da yawa, Allah ya gafarta musu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا. ذلك رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الفاتح الخاتم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. قل, Allah ce Muhammadu sallallahu alaihi wasallama gaya musu, a innakum, yanzu ku kafiran Makka nan, la takfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayn, za ku kafirce da wanda ya halicci wannan ƙasar a kwana biyu, wa taj'aluna lahu andadan, ku sa masa kishiya, ku dinga sassaka itace, katako, ice, kuna faɗuwa kuna gaida shi, wai shine Allah. Kuna bauta ma taurari, kuna bauta wa rana da farin wata. Kai, zalika rabbul alamin. Ku bar wannan hayaniyar, ku dawo ga Allah ubangijin talikai. Wannan aiki da Allah ya yi na wannan ƙasa ba wanda ya isa ya yi. Na.
وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها، وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين.
Sa'ilin.
Sannan kuma wannan Ubangiji da nake kiranku ku bauta ma shine waje alafiha rawasiya min fawqiha. Da Allah ya halicci wannan ƙasar sai kakkafe ta da duwatsu, bai yi ta sundundun ba. In yi ta sundundun, ina hanyar Ƙofar Wambai, ina hanyar Wafa, ina hanyar Sabon Gari, ina hanyar Kantin Kwari? Bai yi ta dunkule ba, a'a, sai bubuɗa ta. Waka da fiya ƙawata hako wanda ya sanya
وقدر فيها أقواتها.
Akwayewa. Kuma bayan ya kafe ƙasar, sai kuma ya sanya arzikin ƙasar, abin da za ka ci da wanda dabba za ta ci, fi arba'ata ayyamin sawa'an lisa'ilina. A kwana 4 Allah ya gama wannan duk abin da yake fitowa a bayan ƙasa a kwana 4. Bayan wannan fa?
ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين.
Sun mastawa ila sama'i. Sannan tabaraka wa ta'ala daidaituwarsa a al'arshinsa daidaituwa ce wadda ta dace da shi. Da saman hayaƙi ne, Allah ya ce da ƙasa da sama, ku zo dole, kuna so ko ba kwa so? Suka ce, Ubangiji, muna so, yadda kake so Allah haka muke so. To Allah yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da duniya su mastawa ila sama'i. To malamai suna ta magana akan Allah yana kan al'arshi. Sai waɗansu suka ce, to mu ba za mu yi wa Allah waje ba, al'arshin nan Allah ne ya halicce ta, in ya hau kai ya zauna kamar yana da buƙata. To shi kuma da buƙata, kuma ita ma al'arshin halitta ce. A'a, to kuma a nan Allah ya ce ma yakunu min najwa. To eh, faɗan ji.
ما يكون من نجوى ثلاثة.
Ma yakunu min najwa salasatun, idan mutane guda uku suka haɗu suna taɗi,
إلا هو رابعهم.
Illa huwa Allah shine na huɗu.
ولا خمسة.
Wala khamsatin, idan mutane biyar ne, Allah shine na shida.
إلا هو سادسهم. ولا أدنى من ذلك.
Idan sun fi haka,
ولا أكثر إلا هو معهم.
Ko haka ko sun fi haka, Allah yana tare da su.
أينما كانوا. ثم ينبئهم بما
To ya za mu yi da wannan? Yanzu misali, ya sunan nan unguwar? Fage. Ya sunan sarkin Kano? A'a, ina ne masarautar sarkin Kano?
Gidan Rumfa.
Kano gaba ɗaya? Local government nawa? 40 da nawa? Adalla. Nan inda nake zaune masarautar sarkin Kano ce? Adalla. Amma ina nan yanzu? Sarkin Kano yana Kurna Asabe? A'a. Aka ce masarautarsa ce. Ina Jogana? Ina Ɗanbatta? A Ɗanbatta ba Kano take ba? Sarki na Bici? To amma mulkinsa ba, mulkin yana Bici? Yana Gezawa? Ina da wani a nan kasuwa? To tunda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum, wa huwa ma'akum aina ma kuntum, huwa ma'akum ko Aina ma kanu, duk inda mutane suke suna tare da Allah.
أينما كانوا.
To can kuma sai ya ce wasajid wa qatarib, ka yi sujada ka kusanci Allah. A'a, wancan ya yi sujada, wannan ya yi sujada, wancan ta yi sujada, waɗannan sun yi sujada. Da za ka ƙyale fasarar nan Ka haƙura. Allah Tabaraka wa ta'ala ya daidaito a gadon mulkinsa, daidaito da ta dace da shi, sai ka huta. Amma ka tsaya kakale-kakale, ai ga yadda a an tambayi ma Imam Malik, ita al-istiwa daidaito dai an san shi, ga kaza ga kaza, kai yawan tambaye ma bid'a ne, don Allah ma a haƙura. Amma dai ka yadda shi ne ko kuma ka yadda shi ne mai komai, to shi ke a tsaya haka. Su mastawa ila samai faƙala halar itina au karam ko ƙara ta itina ɗa'ihina, sai yayi mai.
فقضاهن سبع سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم.
Idan baka manta ba kai mai sauraro, idan mutum yana tahiya, atahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, atayyibatu salawatu lillahi, assalamu alayka ayyuhan, wannan kadaddan yatsa da kake ba kake duka, an yarda cewa shaidan kake duka? To shaidan sai ka da kesa nan da kar. Ana sallah yanzu a Borno, sai mutan Maiduguri sun gama dukan su ne ya zo Kano a dake shi. In dai ya zama haka, kuma shaidanin nan shine fa rajim, shine fa Allah ya ja mana kunne kar mu yadda mu yi abin da ya fito da ba mu yi aikin da ya fito da babanmu da babanmu daga gidan aljanna. Kar fa mu yadda da kake sallama ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu, idan baya nan kamar sallama, manzo Allah duk inda kake annabi ina tare da kai. A'a, ya bar duniya ina can tsakaninsa da ubangijinsa, amma akwai sunnarsa tana nan tare da kai. Wannan Qur'ani da Allah ya aiko annabi Muhammadu, ai an bar mana shi a rubuce, gashi ka tabbata cewa saƙon nan na manzon Allah yana nan. Faqadahunna sab'a samawatin, Allah sai ya yi sama guda bakwai, daga wannan nan zuwa ta ɗaya tafiya shekara 500 ne, ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, har zuwa ta bakwai. Sidratul Muntaha mutuwa dai abin ma da yake can ma ba wanda ya sani sai Allah. Wa hafi kulli samai amraha, Allah ya ai kowace sama, Allah Tabaraka wa ta'ala abin da yake nufi da ita ya aiko mata. Allahu akbar. Kuma yayi mai wazayyan na sama a duniya ko Allah yayi wa saman duniya ado bi masabiha da fitulu, su ne taurari. Kaga nan, kaga ma ai kwaikwayo taurarin aka yi, ka gani tauraruwa tauraruwa, ka gani ga su taurari, amma mai yana karewa yaya sai duk nefa na daukewa sai yaya, to waccan tana duk madalla. To yana gaya maka ne wannan, in akwai wanda ya ga zai iya je yi. Ko sola ka sa in ba hasken rana mutuwa za ta yi. Na san wani shaki zai ce sola fa, ba ka san shaki, ka san a shedan shaki ne, sai gaya ma wani ya ce ai akwai sola. In ita to ranar da take zuƙa ta waye, in ba ranar solar za ta yi aiki? Yawwa, haka nake son ku yan fage. Allah ya sanya saman duniya bi masabiha wa hifzan, kuma Allah ya sanya akwai security. Kafin haihuwar Annabi Isa alaihi salam, aljanu suna zuwa dab da sama, suna mugun tafiya, saboda mala'iku suna magana, wanda zai mutu za a yi kaza a duniya, wace duniya kaza za a yi kaza, sai su kwaso sai su gaya wa 'Yan duba su ne dama abokansu. Ɗan duba sai ya gaya ma za a yi kaza da kaza da kaza. To aljanin da yake hulɗa da shi ne ya zo ya gaya mar. Haihuwa Annabi Isa alaihi salam sai aka koro su. Haihuwar Annabi Muhammadu sai abu ya tsanani, aka dinga koro su. Shaidan ya tsaya ya ce kai duk ku zo, ya haɗa 'ya'yansa kaf, ya ce ku je ku kewaye duniya a gona biya faru. Wannan yayi nan, wannan yayi nan, wannan yayi nan, wannan yayi nan. Wanda suka shiga Makka sai suka ce Aminatu ta haihu. Ya ce shi kenan magana ta ƙare. To mu tsaya, duk wanda kuka kama kar ku bari ya kubuce muku, ku tafi ta tare. Duk wanda kuka riska kar ku yi jifan gafiyar baidu. An kama wannan gafiyar sai ga wata, sai aka jefa gafiyar da gafiya, sai suka ranka ya guje. Ba wayo, jifan gafiyar baidu. To saboda haka to kaga wannan aiki ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma wa hibzan, Allah ya kiyaye sama. Haihuwar Annabi Muhammadu an koro su gaba ɗaya. Wata ran da dare sai ga in ba hadari sai ga wata wuta kamar kibiya zurr haka, koro su ake yi. Wani ya fada gindin rariya, wani ya fada a juji, wani ya fada a masai ya jinya. Shi yasa an za a shiga ban ɗaki ake neman tsari, in an za ka yi fitsari a bola ko na ake neman tsari ko ina, saboda waje ne da suke jinya. Duk inda bai da kyau kazamin waje ne wajen zaman su. To Allah ya kiyaye sama. Zalika taqdirul azizul alim. Allah sarki, wannan Allah ya kiyaye sama, babu abin da zai sauka ya taba ta. Wannan shine halittar Allah mabuwayi mafi girma girma da ɗaukaka. Na'am.
فإن أعرضوا فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود إذ جاءتهم الرسل من بين أيديهم ومن خلفهم ألا تعبدوا إلا الله قالوا لو شاء ربنا لأنزل ملائكة فإنا بما أرسلتم به كافرون.
Mu al'umma Annabi Muhammad sai mu gode wa Allah jama'a. Yanzu nan ɗinnan taron da kuke saboda manzo Allah kuka taru. To yaya annabi yayi da kira da wannan ayoyin? Jifan safa ake yi da duwatsu. Khairu halqillahi, ba shi da ba Allah bai da wanda ya fi shi, ba Allah bai da shi. Duniya da lahira gaba ɗaya ma tasa ce, aljanna ta mutanensa ce mabiya, wutar ta maƙiya ne. Amma a jefe shi saboda waɗannan ayoyin. Yanzu gashi kun zo kun zauna kuna kallo na, in kai nan gaba za ka samu wani na wa'azi, in kai can gaba za ka samu wani na wa'azi. Ina aka samu da kiran sallah ma ana ɓoyewa? Yanzu lasifika ake kiran sallah duk gari ya ɗime da asuba. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, haka ake da. Malam, mu gode wa Allah yan uwa, mu ce alhamdulillah. Allah mai iko. Lokacin da Sayyidina Umar ya musulunta, za a kira sunan Allah, a ɓoye ake yi. Ya ce abin nan ba gaskiya ba ne ne? Aka ce gaskiya ne. Ce to a fito a yi mana. Ce a'a, ai tsoro ake ji saboda yan iskan Maka dakaru marasa mutunci. Ya ce a hawa kira duk wani ɗan iska ya zo. Ito Allah ya taimaki addini da Sayyidina Umar. Aka kira sunan Allah, mutane suka fito, mai sanda mai abin da ka ba sai ga Umar a gurin azai sai ka zarce, ba ma ka so ya ganka. Allah ya yi wa musulunci ado da shiga Sayyidina Umar. Yau gashi lasifika, kalmar shahada ana ɓoye ta, ana zaune annabi na sallah. Abuja da cewa ne ni ku da zan samu dama in je in taka wuyan Muhammad in yi sujada nan.
Taka masa wuya. Ai ya taso din, ya taho wani abu ya taso maka mara kumi, sai koma. Yaya ka dawo? Ya ce kai, na ga wani abu, bana koma ba. Duk sun yi wannan. An ɗauki mushen mahaifa ma ya yi sujjada, an ɗora masa a baya. Aka je a gaya wa Fadima, Allah ya ƙara mata yadda, ta zo ta ɗauke abin daga kan wuyan babanta, a gefen babanta, ta gaggaya musu magana. Da annabi ya sallama ya duba suna dariya, ya ce Allahumma alaika bi Abi Jahal, Allah na haɗa ka da Abu Jahil da Uqbata da Utubata da Walid dan Mugira. Kowanne da annabi masa addu'a nan sai da aka gan shi ranar Badar a kwanci ya mutu. Sai mu gode wa Allah. Ko ina yanzu kalmar shahada manzan Allah, kalmar shahada manzan Allah. Sai mu gode Allah, mu gode wa Allah. Da Allah yan uwa, ga abubuwa da yawa manzan Allah yana gaya mana, in muka yi kaza Allah zai ba mu kaza, in muka yi kaza Allah zai ba mu kaza, kuma rana ɗaya sai mu rusa. Shine rigimar. Ba wai ka yi ibada ba, a'a, man ja'a ya ce ko man ja'a bil hasanati, wanda ya je lahira da ladan, ba wanda ya aikin ba. Kana yiwa ka yi aikin ka ɓata ladan a duniya, a'a, ka zo da ladan sai a ƙara maka laifin, ka tuba sai a yafe ma. A wata ayar ma sai a juya laifin ya koma lada a gafarta maka. Je ka ci arzikin manzo Allah. Duk wanda ya ce bai cin arzikin manzo Allah, ka rabu da shi. Wani ya ce wai ni ba na neman komai gurin manzo Allah, kai ai baka isa ba. Annabi Adamu ma yana nema. Alƙiyama in ta tsaya, annabi ya ce liwa'ul hamdi bi yadi wala fahara, tutar yabo tana hannuna, ta annabi na annabawa ma suna gindin wannan tutar. Kai kana cewa wai baka ba wai ba wai an yi wannan hayaniya ma ko an kusa daina ne ma oho. Kwanan nan kuma sai da wani kuma ana ta rigima wai annabi ya yi fitsari a tsaye. Dan mun gani ana ta hayaniya. To kai bahaushe, kai bahaushe, a nan gaba inda dandalin nan yake, a nan aka kawo wani wanda zai koya mana boko. Lokacin da ya zo ya yi aski, ya tsaga irin nan gefe. Kasan iyaye madarta suke wai hanyar shiga wuta. Yawwa, wanda zai koya mana boko sai gashi ya juya baya ya fitsari a tsaye. Sai babanmu ya ce a wannan shine malamin da zai koya boko. Ya ce to ba ku ba boko. Ai ban yi bokon ba, tsintarsa ne a yawo. Babban ɗana ma bai bokon ba, sai da ya je Makurdi wajen wani abokina Balambawa, aka sashi a makaranta, sannan mai fara bokon. Ba mu yi bokon ba, saboda wanda ya zo a al'adance, a hausance, a arewa, banda in kayi can, in kayi can yanzu mace ta ɗau kaya sai ga ta tsaya kawai ta buɗe cinyoyinta ta yi fitsari a tsaye abinta, di ya zube a jikin cinyarta. Matar musulmi za ta yi haka? Fitsari a tsaye, don Allah, don annabi jama'a, don Allah. Liman fitsari ya kama shi kafin a yi sallah, ya fito ya kalli bango, ya saki cikinsa ya fitsari a tsaye, don Allah ya za ku ce? In bai sa ba zai ce wannan shine limamin, eh to sai an jima. Saboda mai al'adar mu dukkaninmu iyaye da malamai da kowa a tsugune yake fitsari. In ka samu hadisi cewa ma'aiki ya yi bawali a tsaye, ka yi shi a cikin tausasawa yadda za ka iya isar da saƙon wajen waɗanda za su ji ka. A'a, ma'aiki ya zo guri, ƙila taɓo ne a wajen, ƙila wani abu ne a wajen, ya yi bawali a tsaye, yana nunawa ba haramun ba ne. To kuma idan ana fitsari a tsaye, In ya tartsatsi ba zai ɓata wando ko ƙafa ba? Nan ma sai ka tsaya ka bincika. Kuma wajen malaminka ba kai za ka yanke ma kanka hukunci ba. A'a, zauna gurin malaminka. Shi ma na fitsari a tsayin an yi tarjima kwanan nan. Mu dai da yake ba malamai ba ne, Allah ya taimake mu. Sai mu zo na in suna yi makalla, wanda za mu yi al'ajabi mu yi al'ajabi, wanda za mu ce hasbunallahu wa ni'mal wakil mu hasbunallahu, wanda za mu ce astaghfirullah mu ce astaghfirullah. Amma fa karatu yanzu ya zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tunda wannan waya hannu ta fito dama, kun ga wannan shegiya, kun ganta yar halas, shegiya yar halas, shekiya mai hada rigima, mai hada zumunci, yar kasuwa. Kun ganta? Da 'ya'yanka duk ba wanda ya san mai uba yake da uwarsa. Wannan wayar hannu ta koya musu, sun sani yadda za a kashe mutum, ta koyar. Yadda za ka yi kasuwanci ta koyar. Yadda za ka ci mutunci mai mutunci ta koyar. Yadda za ka iya zamba ta koyar. Kuma wannan na gaya muku ne, sauran dukun sani. To la jama'a, sai mun yi hattara. Kuna gani ana cewa azumi, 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 nawa yau? Rana ita yau za ku ga shiru. Eh, ko da ya cika 30 ɗin, yanzu ana ta cewa alhamdulillah an ga wata. In kuma an yi kamar sallar kamar jiya, shikenan, yau nan ba kowa kuma. To haka wata rana ba kai ba ni, illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya zo gaban Allah da kyakkyawar zuciya. Allah ke mana gafara. Wallahi yan uwa, mu yi ƙoƙari ayoyin alƙur'anin nan mu dinga tunani a kansu, muna tunani a kansu, muna tunani a kansu. To Allah gafarta mana. Wa in aradu fa qul azantukum sa'iqatan, ko in kun ba da baya, na tsoratar da ku tsawa irin wadda Allah ya wa Adawa da Samudawa. In Allah ke mu gobe kaji salati ga annabi. Wa sallaita wa rahimta. Istighfari 10, Allah ka gafarta mana. Fatiha ɗaya. Akwai manyan 'yan makarantar nan, Alhaji Uba Lida da Allah ya rasuwa, da Alhaji Tijjani Sha Rubutu, shi ma Allah ya masa rasuwa, da Nasiru Ahali, shi ma Allah ya masa rasuwa, akwai Alhaji Shehu Rabi'u, shi ma Allah ya masa rasuwa, akwai Alhaji Ado Ɗan Dawaki, shi ma Allah ya masa rasuwa, akwai Alhaji Bashir Usman Tofa, akwai Alhaji Rabi'u Goga. Dukkanin waɗannan 'yan wannan makaranta ne, Allah ya musu rasuwa, Allah ya gafarta musu. Akwai Alhaji Sani Banyo, akwai Alhaji Bako Inusa, akwai Alhaji Bala Mai Yafe, akwai Alhaji Ahmad na Bala Mai Yafe, akwai Malam Mai Tagwayen Gida da sauran 'yan uwa. Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta musu, Allah ya kira ma cikin kabarinsu, makaranta musu Fatihatul Kitabi, Allah ya yafe musu. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، فقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام، إنك لا تخلف الميعاد. Ina roƙa wa iyayena Fatiha, Allah ya kai musu ladan, Allah ya faranta musu, da kakanni da dukkanin danginsu, Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu. A cikin waɗanda Allah yake wa gafara cikin diraren nan, Allah ya kai musu ladan, Allah ya sa bayan mu ta kyau, Allah ya kyauta ƙarshen mu. Fatiha. Bismillah.
La haula wala quwwata illa billahi bakwai. Hasbunallahu wa ni'mal wakilu bakwai. Allah kai mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu. Masu taimaka mu wannan makaranta, Allah ka taimaka musu, Allah ka faranta musu, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya kyauta ƙarshen mu. Wannan makaranta Allah ya ƙara mata albarka, Allah ya ƙara mata albarka, Allah ka isar mana da nufin mu dan alfarma Annabi Muhammadu. Bi sirril Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin. مالك يوم الدين. اهدنا الصراط المستقيم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. البم الخير.